Sunana Lawal Sa'idu Makama. Maganan da ake faɗa na cewa an sallama ma'aikata, wannan gaskiya ne. Ni na ɗaya daga cikin wanda aka sallama. Yanzu haka ga ma takarda na a hannuna.
Takardan
Sallama kenan. Duk wanda aka mika ma wannan shaida an sallame shi daga aiki, ba a buƙatar shi.
Akan me? Akwai dalilin da suka faɗa?
Babu wani dalili. Wannan ba mu san dalili ba, tunda ba a nuna ba laifi muka yi ba, kuma an mana interview wanda aka saba yin ma'aikata na 15 a ranar Talata da ya wuce.
Duk gane da yanayin misali ya gashi an kore ka aiki, ya hali za ka kasance a ciki?
Tsakani da Allah, Allah kaɗai san halin da zan shiga in dai ba dai na ɗauki takawa na musulunci na sa a zuciya ba. Akwai 'ya'ya, akwai kuma matan aure, ga iyaye.
Iyayenka nawa misali suke?
Ina da matan aure huɗu, ina da 'ya'ya 15.
Duk a wannan aiki suke?
Duk a wannan aikin.
To a matsayinka na wanda aka kora, shi an biya ku hakokinku da kuke bi ko kuma fansho ɗinku da gratuitin ku?
Babu wani abu da aka ba mu, hatta albashin watan baya ma ba a ba mu ba.
Hatta albashin watan baya?
Hatta albashin watan baya ba a ba mu ba.
Dangane da irin wannan abu, ya kake kallon, me zaka ce shi gwamna ne ko ciyaman ne wannan abu?
Wannan abin gaba ɗaya su suka yi shi.
Su zuwa?
Da ciyamomin da ke gidan da kuma ciyaman da ke jagoranci Kaduna North yana da hannu a cikin wannan abin, domin a takarda ga sa hannun shi, sannan kuma da sa hannun gwamna aka aiwatar da wannan abin. Wannan shine sa hannun ciyaman din na wannan gidan, sannan kuma wannan takarda daga gidan gwamnati ta fito. Saboda haka da amincewa gwamna aka yi wannan abin, da amincewa kuma ciyaman na karamar hukuma aka yi.
Ana cewa ba haka, ba da gaske ba, ba da gaske ba.
Wannan abin ba gaskiya ba ne, ga dai shaida a hannuna.
To ne rayuwa ta kasance, ya rayuwa ta kasance a
To gaskiya a yanzu dai kam an cuta min, an kuma cuta ma sauran yan uwana, tunda babu wani dalili. Ba laifi ba ne idan gwamnati ta yi bincike ta gane kana da laifi ko kuma baka da amfani a gurinta. In ta maka irin wannan sallaman, to yana da kyau kuma ta nemi haƙƙinka ta baka. In ya so kai kuma daga nan sai ka san ta ina zaka fara gina rayuwarka.
To ta yaya za ka gina rayuwarka a yanzu?
To a yanzu kam dai idan har ba haƙƙin mu muka samu a hannunsu ba, to rayuwa kam muna cikin wahala.
Lawal Haruna. So ana ta raɗe raɗin cewa ba haka ba, kuma ga tabbas ma kaga takardar ita ce tawa. Lawal Haruna yanzu ta ritaya ɗin ɗazunan na anshe ta.
Ta aka maka ko sallama?
Ritaya ne aka rubuta ta.
To shin a ritaya an ce za a ba ku kuɗaɗen ku da kuke bi ko?
Eh to haka dai suka faɗa za su faɗa, amma dai ba su bayar ba dai tukun.
Yanzu a ƙarƙashin ka da wannan aikin da kake yi, mutane nawa suke ƙarƙashin ka a wannan?
Eh, ina da mata ɗaya da yara na biyu, amma dai akwai waɗanda iyaye da kuma 'yan uwa haka nan da ake ɗan kula da su.
To ya rayuwa ta kasance a yanzu?
To alhamdulillah, ka san dama duk abin yana hannun Allah ne. To Allah da komai insha Allah muna fatan ya zo mana da iyalai iyaka. Dole akwai damuwa saboda abu ka saba da shi, ya kuma ya zo ya zama an raba ka da aikin da kake yi.
Amma kuma gwamnati tana kokon cewa tana samun da mutane aiki. Gashi kuma ya kake kallon koran mutane da ake aiki a yanzu?
To wannan kuma shine zahirin dai ga abin da yake faruwa irin koran mutane, amma ɗaukan kuma ai wannan ba mu sani ba ko ina ake, amma dai abin da yake faruwa shine sallaman mutane din daga aiki.
To a baya ana ganin cewa gwamnati tana, ya kake kallon halin da mutane za su shiga a sakamakon koran mutane aiki da ake yi?
To gaskiya dai dama ga halin da ake ciki ƙasar saboda rashin ayyukan yi, ga kuma yanzu ana ƙara haifar da rashin aikin yi saboda sallamar mutane daga wajen aiki ba wani abu ne illa koma baya ga al'ummar, saboda wa'insu idan aka samu wanda suke da takawan sun abu na wasu ba za su iya, sai a zo a ƙara samun ƙasa ta ƙara zama wani hali daban kuma wanda ba shi ake so ba.
Kamar shekara nawa kai kana aiki a nan?
Zan kai shekara 20.
Shekara 20. To a sakamakon haka kana da wani kira ga gwamnati ko akan abubuwan da ke yi? Shin wasu suna ganin cewa abu ne mai kyau?
Eh to.
Suna ganin cewa, ya kake kallon al'amarin?
Mu ai ba za mu ce irin wannan kaman sallama ya zama abu ne mai kyau ba, duk da ba mu san manufarta ba. To amma dai yana da kyau kiran da za mu yi ya zama a dinga yi wa mutane adalci a cikin al'amari, ko da za ta yi hitsi ga dalilanta ga kuma abin da ya sa ta yi abin.